Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Gani Gare Ka. Littafin mawallafiya Mariya Adamu Aliyu. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda da yake Aisha tana da lambar sauran ƙawayenmu duk ta gayyato su, su suka dinga yi min cirki suna faɗin wato da ba don Aisha ba, ba ni da niyyar gayyato su ko? Ni dai haƙuri kawai na dinga ba su. Bikinmu ya haɗu sosai, dina kawai kala uku muka yi, sai walima da inna ta haɗa, yammacin ranar ne da za a kai ni, anti ta haɗa nata walimar mata zalla. Na yi kyau ƙarshen kyau, farina ya ƙara fitowa, sai dai har lokacin ina cikin wannan yanayi na ɓacin rai da faɗuwar gaba. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Sai in dinga jin jikina a mace sosai, har na kasa haƙuri na sanar da anti ta ce babu komai, alhinin aure ne kuma da fargaba, in yawaita addu'a kawai zan daina. Na ce mata to, har ta bani wasu addu'o'in da zan fara. Sashi na daban babban wuri ne mai ɗakuna guda uku, kowanne daban ɗaki a cikinsa, sai babban falo da ɗan ƙarami, sai kicin da sto, sai baranda. In kin ga yadda sa'anti suka ƙawata min gidana za ki yi mamaki Salma. Baba ƙarami duk kayan ɗaki na idan kin cire kayan kicin duk daga Dubai aka yi min odar su. Gaskiya babu abin da zan ce da dangin babana sai dai addu'a. Dangin mamana ma su ma sun yi ƙoƙari sosai. Motocin ɗaukan amarya sun hallara. Anti ta ja ni ɗaki tana daɗa gyara ni, ban ankara ba ne sai na ji jini. Dama tun yammacin yau nake jin ciwon ciki, duk na ɗauka abubuwan da anti ta bani na ci ne ya sa ni ciwon cikin, ashe baƙona ne zai zo. Anti tana gani ta ce min ya salam, dama lokacin yinki ne? Na ɗan yi shiru ina lissafi, na ce mata eh. Anti amma ni kaina na shafa'a ne, dole na gyara kaina. Anti ta ƙara gyara ni. Muka wuce motocin da ke jiran mu, har ƙawaye na sun so mu tafiya. Cikin kuka anti ta sa ni a cikin mota tana raɗa min addu'o'in da zan dinga yi. Ƙawaye na sun cika gida tab. Abokanan Suleiman ma sun iso falo na, ba yanda ba su yi ba don su ga amarya, amma Suleiman ya ƙi. Wai babu wanda ya isa ya gane mai amaryarsa. Sai ƙawayena da suka fito gurinsu aka haɗu ana ta hira da zolayar juna. Daga baya aka ƙarƙare da addu'o'i. Abokanan ango su suka maida 'yan matan amare kowace gidansu. Suleiman ya shigo a lokacin ne ciwon ciki na ya matsa min sosai. Da ƙyar na amsa masa sallama, ya ƙaraso da sauri. Lafiya kuwa Ummi? Na dafe cikina, ya zo ya ɗaga ni. Cikinki ne ke maki ciwo? Na ce masa eh, sannu bari in je in siyo miki magani. A'a, akwai wanda nake sha ma. To ina kika ijiye ni? Na nuna masa jakata, ya ɗauko tare da ruwa, ya ɗago ni ya bani na sha. Nan ya kwantar da ni, ban ankara ba ne bacci ya awon gaba da ni. Ana ta kiraye-kirayen sallah na farko. Tashi ne na ganni kwance a gefen gado. Suleiman ya kwantar da ni, ya shige banɗaki, alwala yayi ya wuce masallaci. So lokacin na lura ya canza min kayan jikina izuwa na bacci. Lalle na yi nisa a barcin nawa da har za a canza min kaya ma ban sani ba. Na miƙe nima na shiga banɗaki na gyara kaina, na dawo ne kwanciyata. Ya shigo da shayi a kofi, ya tashe ni, tashi ki sha, sai ki kuma shan maganin. Na ce masa ai na ji sauƙi ma sosai. Ya ce sha dai. Na amsa na shanye na kuma shan maganin. Muka karya. Washe gari daga gidan anti aka kawo mana kayan karyawa. Sai da na shiga ne wanka na cancara kwalliya na, sannan na fito falo muka so mu karyawa. Yana ta koɗa ni, wai na fi kullum yi masa kyau saboda yadda fatar jikina ta kyau ga ƙunshin ya karɓe ni, sai murmushin jin daɗi yake ta faman yi. Duk mace ba ta da burin da ya wuce faranta wa mijinta rai ko kuma ta yi abin da zai yaba mata. Da muka ga mama shi ya kwashe kayan izuwa kicin, wai in yi zamana tun da bani da lafiya.
Ya kunna mana talabijin muna kallo, na dube shi na ce masa ya kamata in je in gaida Anti Jamila ko? Ya ce ai ba ta nan, ta yi tafiya ne? Ya ce a'a, tana gidansu ne. Lafiya dai ko? Eh, ta ɓangare na dai lafiya lau, sai dai ita ban sani ba ko ita ba lafiya ba, ban kuma magana ba don na san tabbas babu lafiya. Ta yi yaji ne saboda ni, don boka ya sanar da su auren fa babu fashi, ko in ce tariya babu fashi. Azo ta yi rigimar, duk da haka dai ya ƙi janyewa akan magana ta. Ku ji fa ƙarfin hali, wai ɓarawo da sallama. Shi ne ta haɗa kayanta a jiyan kafin a kawo ni ta bar gidan ma gaba ɗaya. Haka muka wuni ni da Suleiman. Na lura da cewa ya san halin da nake ciki ne. Sam bai takura mun ba. Washe gari ya je taho min da Safiya, wai ta rinka taya ni da aiki saboda bana jin daɗi. Yau kwana na 5 Suleiman ya nuna min so da ƙauna ƙwarai har na ƙara jin ya shiga cikin zuciyata. Gashi yau saura kwana 2 ya koma ɓangaren uwar gida, sai kawai na ji na soma kishinta. A ranar aka turo kiran shi daga gidan su Jamila, Alhaji Nura. Ya haɗa su da Jamilan ya yi musu faɗa sosai, musamman ma dai Jamilan da ya san ita ne ta fi shi laifi, sannan ya dawo da ita gida. A lokacin da ya dawo da ita gidan ya shigo min fuskarsa a turɓine. Na ce masa lafiya ko yayi Suleiman? Babu komai, amma na ga yau ka daɗe ne a waje. Eh, ina gidan su Jamila ne. Ta dawo kenan. Eh kawai ya ce min ya tashi ya wuce ban ɗaki. Na miƙe na ɗauki mayafi na wai zan je in gaida ta. Na same ta zaune a falo tana waƙa ƙasa-ƙasa. Tana jin sallama ta ta kashe wayar. Na ƙarasa ina mata sannu ina gaida ta, amma ko kallon inda nake ma bata yi ba. Sai Amira da ta zo inda nake ne ta ce, "Antin gidan su inna yaushe kika zo ne?" Na rungume ta, baki san na zo ba kenan ko Amira? Jamila ta daka mata tsawa ta janye ta daga jikina. Daren yau sam bai da sukuni. Bayan mun ci abinci muna kwance amma bai da fara'a kwata-kwata. Na dube shi ina faɗin, wai lafiya kake kuwa yayi Suleiman? Na ga kayi wani iri ne. Ya ce babu komai ummi. Na ɗan matsa kusa da shi ina yi masa magana da ƙyar da yake amsa ni. Yau kwana na 7 kenan, yau ne na zama daidai, sai dai kuma a yau dole zai koma ɗakin Jamila. Ya shigo da la'asar ya same ni ina sallar la'asar, ya wani marerece min wai sai dare zai wuce ɗakin Jamila. Bubbuga ƙofa muka ji da ƙarfi da kiran sunan Suleiman. Ya gane ko waye, ya buɗe ɗakin ya fito, Jamila ce tsaye ya same ta. Amma dai ka san yau kwana na ne ko? Ya ce na sani ai, ki je zan taho. Ai kwana kika ce yanzu kuma ba lokacin barci ba ne. Kowa dai ya sani kwana 7 ne ka'idar kowace budurwa, kuma kayi dole kuma ka dawo inda nake ko? Na ji, ban ce miki ba zan dawo ba ai ko? Ki je zan taho. Wallahi babu inda zani sai ka taho mun tafi a tare. Tun yanzu za a so maci min amana ko? To ni ba irin matan nan ne da ake yi wa haka ba. Yanzu ke dole sai kin saka ni a gaba mun tafi ko? To ni ba ɗanki ba ne. Ba kuma zan taho yanzu ba. Ni dai jin rigiman ta ƙi ƙarewa ne na fito na kulle ɗaki na suka ƙarata a falo. Kaset ɗin karatu na kunna na ƙure muryar yadda ba zan dinga jiyo abin da suke faɗi ba. Ban san san da suka watse ba don habbarci na yi. Na san Safiya ce za ta yi mana abincin dare sai gab magariba na tashi. Muna cin abincin dare ya kira ni muryarsa ƙasa ƙasa ya ce, Ummi na yi kewar ki fa. Na miƙe na shige ɗaki na sannan na ce masa ni ma haka yayi Suleiman. Yau ni kaɗai zan kwana. Ya ɗan yi shiru. Ummi ban san yadda zan sanar da ke yadda nake ji a game da ke ba. Kin ganni ko abinci ban ci ba na kwanta, duk tunaninki ya ishe ni. Ni ce ma ai abin tausayi yayi Suleiman, kai ba ga ka ga Anti Jamila ba. Ya ce Ummi Jamila ta yi fushi da ni tana can ɗakinta ta bar ni a nan. Na ɗan yi shiru can na ce masa to sai da safe ko? Ya ce to Allah ya tashe mu lafiya, ki kular min da kanki fa. Washe gari tafiya ta kuma taso masa zuwa garin Fatakwal na kimanin satikai 3. Bayan ya gama shirya kayansa ne har an kai masa mota ya shigo yana sanar da ni, sai jin hawaye ne yana bin fuskata. Ya ɗago ni yana share min hawaye. Har gowar Jamila ce ta ankarar da mu. Da ranar ma cin amana ta za a yi? Daga sallama shine har yanzu baka fito ba? Ni na soma duban kofan ɗaki dan na san za ta iya shigowa har ɗakin bacci na. Shi kam kwanciya ma ya gyara bai da alamun tashi. Na iso inda yake na kama hannunsa na ce masa tashi ka tafi yayi Suleiman, kada ka yi tafiyar dare. Ummi ki shirya mu tafi. A'a ka tafi dai, kaga in ka tsaya jirana za ka ɓata lokaci ne.
Ba za ki tafi ba kenan ko? Ya tambaye ni. Ba abin da nake nufi ba kenan yayi Suleiman. Kaga Anti Jamila tana ta faɗan ka shigo ɗaki na, ina ga kuma ka ce za ka tafi da ni. Ita ke auren ki ko ni? Kai ne, amma ka yi haƙuri don Allah. Ya miƙe a fusace ya fito falo, ni ma ina biye da shi. Jamila na tsaye a gun kamar an dasa ta. Har zai fice daga falon na kirayi sunan shi. Yayi Suleiman. Ya juyo yana kallo na, hawaye na bin fuskata. Ya dawo har inda nake. Ya aka yi ne Ummi? Na ce masa na ga kamar kayi fushi ne. Ba fushi nake yi ba, ya sa hannu ya share min hawaye na. Ya juya ya fice, duk a idan Jamila ne, ta ja tsaki tana faɗin, mu za a nuna wa soyayya? To ai mun ga Romeo da Juliet. Salma, na sha wahalar Jamila, sai dai Allah ne kawai zai saka min, saboda sam Jamila ba ta da daɗin zama. Bayan tafiyarsa kullum zan leƙa sashinta in gaida ta ba ta amsawa, ban kuma fasa ba, sai ranar da ta dube ni ta ce min, wai ke ko dai mai ya ce, anya a irinku na san ba za a rasa mayu ba. Wannan nacin naki har yaushe sai ka ce wata maiya, na ce ba na son gaisuwan, dole ne? Na shigo ina kuka, duk a irin abin da Jamila ke min yau ya fi min ciwo. Safiya duk da ƙarancin shekarunta ta san Jamila ce silar kuka na, ta ishe ni da tambaya, na sanar da ita. Ta miƙe, bari in je in maida mata da martani cewa mu ba mayu ba ne, a duk zuri'an mu gaba ɗaya ba mu da mayu, sai dai ko in a nasu. Na riƙe ta, ƙyale ta Safiya, ji darajar mijinta Suleiman. Na ci gaba da kuka na, sam ban iya faɗa ba. Hasali ma ba na son tashin hankali sam. Tun tasowa ta bani da abokin rigima. Ina zaune da kowa lafiya ne, don ko cuta ta aka yi a makaranta ba na magana, sai dai Aisha ce take shigar min. Ƙawayenmu na makaranta jin mai mata zan aura sai suke cewa sun tausaya min sosai don ban iya faɗa ba. Wayata ce ta soma ƙara, ko kallon inda take ma ban yi ba. Safiya ta ɗauko ta miƙo min na ƙi amsa. Ganin Suleiman ne ya sa ta amsa ta gaishe shi, ya tambaye ta ina nake, ta ce gani nan ina ta faman kuka. Kuka? Ya tambaye ta me aka yi mata ne, ai kuwa Safiya ta sanar da shi, ya ce a bani wayar, nan ma na ƙi amsa, sai da magariba ya kuma kira, sannan na ɗaga ya shiga bani haƙuri. Ummi, sai fa kin yi haƙuri da lamarin Jamila, ni ma haƙurin nake yi da ita, zancen gaida ta ma kada ki kuma zuwa, in kun gamu ban hana kiki mata sallama ba, dama ita ce addini ya umarni da musulmi ya yi wa ɗan uwansa. Kin ji ni ko? Na ce masa to. Ya shiga lallashi na da kalamai masu kwantar da hankali har sai da na sake muka dinga hira har da dariyata. Ana gobe zai dawo, na sake yin wani kunshin na gyara gidana tsaf. Wata babbar bariya ce ta zo ta rangaɗa min kitso. Dan da biki na ban samu na yi ba, na ƙara fitowa amaryata sosai, sai dai abin da ban gane ba shin in ya dawo guna yake ko kogun Jamila, saboda na ga kwana ɗaya ya mata, ga dukkanin alamu dai guna yake in na yi la'akari da irin ɗokin da yake yi a kaina, har da sanar da ni irin launin abincin da yake so ya ci idan ya dawo. Duk kuma na tanadar masa komai da ya kamata. Ranar da zai dawo na ci kwalliyata na gani na faɗa, ko ina nawa tashin ƙanshi yake yi. Ina zaune a falo ya shigo da murmushinsa da sanda na ƙarasa na nufe shi domin yi masa oyoyo. Allah sarki ummina, na yi kewarki, ni ma haka. Ya ce ban yarda ba, duba ki gani fa kin ƙara kyau har da ƙiba, ban yarda kin yi kewata ba, kin ma manta da ni. Ashe kuwa zan iya mantawa da kaina. Allah ko? Ya riƙo hannuna muka ƙarasa ya zauna, na miƙe na ɗauko masa lemun kwakwa na zuba masa ya sha sosai. Safiya ta fito tana gaida shi. Kawo maka abincin ne? Sai na yi wanka ummi, na gaji da yawa ne. Jamila ce ta shigo ko sallama babu. Bata kuma yi magana ba, ta dai tsaya mana ne a kai, can kuma sai ta ce, ba sai na faɗi abin da ya kawo ni ba, ka san dai kwana ɗaya kai a ɗakina, saura ɗayan ko? Ya ɗaga yana dubanta. In na yi kwana ɗaya a ɗakin ki, na yi tafiya, in na dawo ba zan kuma maimaita ɗakin ba, wannan tsari na ne. To ni ban yadda ba, tsarin a kaina zai fara? To yau zan gani gidanki ne ko nawa. Ta so yin masifarta sai a lokacin ne magana. Na ce masa dan Allah ya yi Suleiman, ka tafi ɗakin gobe sai ka dawo nan, ba na son tashin hankali. Ya ƙura min ido ya ce, kin amince da hakan? Na ce masa na amince. Ya dube ni, ya dube ta. To ki tafi ina zuwa. Ba fa inda zan je sai da kai. Bai kula ta ba, ya ce in bashi abinci ya ci. In na je can na yi wankan. Jamila tana kanmu har ya ci abincin ya gama, ya miƙe ya ce, Ummi, to sai da safe ko? Ni ma na miƙe na kwashe kayan da ya gama cin abincin. Na ce masa Allah ya tashe mu lafiya, na wuce kicin. Sai dai raina fa babu daɗi. Ba rashin kwanan Suleiman ne a ɓangare na ya dame ni ba, irin yadda Jamila take shigo min gida babu sallama, ta zo ta so mu zuba ikonta kuma mu biye mata. Sai dai ina tausaya mata a duk ranar da na so mu maida mata da martani, saboda idan ban ɗauki mataki a kanta ba, ba za ta dinga samuna da mijina har ɗakin barcinmu ba. Na yi shirin barci, ya kira ni a waya, amma na ƙi amsawa, ƙarshe ma kashe wayar na yi gaba ɗaya. Kishi kumallon mata, muna karyawa da Safiya na kunna wayar, saƙon karta kwani ne ya shigo, na buɗe na so makarantawa, ban san sanda ne dariya ba. Lalle namiji sai dai a bar shi kawai. Kamar in tura masa da amsa, sai dai kuma na ƙyale shi. Duk wani shiri da zan yi na tarbar mijina na yi shi a yau. Musamman idan na yi la'akari da irin soyayyar da Suleiman yake nuna min. Mun gyara ko ina tsaf, na shirya na fito falo, ya shigo ya zauna kusa da ni, na kau da ido na gefe, wai ni a dole na yi fushi, ya sa hannu ya juyo da fuskata. Ki ce da fushin nan don Allah ya yi haƙuri ba yau ba, ya dawo nan da shekara guda kafin lokacin kina riƙe da bebi na. Dariya kawai ya bani. Na miƙe na jera masa abincinsa a tire muna ci muna hirar mu. Sai 9:30 muka tashi, na sake shiga wanka, ina fitowa sai gashi ya shigo. Ya ce in tashi mu yi alola, na ce ai ni ina da alolata. Mun yi sallar lafila, ya mana addu'o'inmu. Na miƙe, na yan shafe-shafe na, na feshe jikina da turarurruka kala-kala, na zura doguwar riga na. Suleiman yana gefen gado yana ta faman kallo na. Kin san addu'ar da na manta ban yi mana ba kuwa? Na manta ban roƙi Allah ya ba mu ‘yan biyu ba. Haba dai, lalle baka tausayi na, ni gani nake yi ɗayan ma yaya ballantana guda biyu. Ni dai ina so kuma a ɓangaren ki. Sai dai ba mu yi nisa da fara hirar ba, na ga ya fara waige-waige. Na ce masa lafiya na ga kana ta dube-dube yayi Suleiman? Ya ce babu komai Ummi. Ya ture ni gefe ya tashi ya fice daga ɗakin. Na tashi na bi shi, na tadda shi zaune a falo, na zauna kusa da shi, sai na ga ya ɗan ja da baya. Ban ji daɗin abin ba, amma na dake. Na ce wani abu ne ke damunka ko kuwa? Ya ce babu komai Ummi, tashi ki je ɗaki ina zuwa nima. Na miƙe na shige ɗaki na, na faɗa gado ina tunani. To ko turaren da na saka ne bai yi masa ƙamshin daɗi ba? Ko da yake ai ba yau na fara sakawa ba, kuma bai taɓa yi min irin haka ba. To ko kayan barcin da na saka ne bai yi masa ba? Ban tsaya shawara da zuciyata ba, na miƙe na cire kayan na saka wata rigar, ne kwanciya ta abuna. Ke in taƙaice miki bayani Salma, har garin Allah ya waye babu Suleiman babu dalilinsa. Ina kan sallaya tunani ya ishe ni, na rasa me yasa Suleiman yake guduna. In turare ne ai ba yau na saba saka shi ba, to me yasa shi yin haka ne? Ko da yake bari ya dawo sai in tambaye shi. Can na ji motsinsa a falo, na miƙe na fita, sai na same shi yana kunna turaren wuta. Na dube shi cikin mamaki na ce masa, yayi Suleiman menene haka kuma? Ya murmushi ya ce babu komai Ummi. Na ce ai da ka tambaye ni ina da turarurruka kala-kala da na baka ka kunna, ina ka samu wannan? Iro na bawa kuɗi ya siyo min. Raina na ji babu daɗi, amma sai na dake na sunkuyar da kaina ƙasa ne magana a hankali. Yaya, falon ne yake wari ne? A'a, ba dai na jin daɗin ƙamshin da yake yi ne. Na miƙe na ɗauko turare na kuma kunnawa a falon, sannan na kai ɗakinsa da nawa, duk gidan ya gauraye da ƙamshi. Na dawo na zauna nesa da shi, ya dube ni cikin mamaki. Yau kuma saurayi da budurwa muka koma ne? Na ce masa me ka gani ne? Kin wani zauna nesa da ni sai ka ce ba mijinki ba, dawo nan kusa da ni ki zauna. Ban yi masa musu ba, na dawo inda yake na zauna. Sai dai na ce masa ni fa ban gamsu da zaman mu yanzu a falo ba. Saboda san bana sakewa saboda Jamila, na san za ta iya shigowa a koyaushe ta ga dama kuma bata damu da ta yi sallama ba. Bana tsoron duk wanda zai tadda ni ni da ke, dan ina tare da matata ne, ko da yake ma tashi mu wuce ɗaki kawai. Ya kama hannuna muka tafi ɗakinsa, muna zuwa muka nemi guri muka zauna. Ko minti 2 ba mu yi ba, ya fara waige-waige. Ke Ummi, tashi ki ɗauko turaren nan a kuma kunnawa a ɗakin nan. Ban yi musu ba, duk da na san ƙamshi na tashi a ɗakin. Na shigo da wani turaren, babu daɗewa ɗakin ya gauraye da ƙamshi. Na dawo na zauna a bakin gado, amma har yanzu bai daina ya matsa fuska yana ‘yan dube-dube ba. Wai, yayi Suleiman lafiyarka kuwa?
Babu komai. Ya miƙe ya bar ɗakin. Na ɗan jima ina tunani, amma na kasa gano komai. Dole na miƙe na nufi kicin don yin abin karyawa. Na samu Safiya har ma ta fara. Muka ci gaba muna yi muna hira, sai dai zuciyata babu daɗi. Ita kanta ta lura da hakan, har tana tambaya ta, "Anti, lafiya kuwa? Na ganki wani iri ne." Na ce mata kaina ne yake ciwo. Da daddare ina kwance ni kaɗai bayan na yi shirin bacci, sai dai na kasa barcin fa. Tunani ya yi min yawa, na rasa me ke damun yayi Suleiman. Shin ko cewa aka yi masa na yi masa wani mungun abun wanda da ya zo kusa da ni idan ya tuna sai ya miƙe ya fice, ko kuma wani abu ne ya mutu a ɗakin wanda yake wari ni ban sani ba? Na miƙe ina ‘yan dube-dube, ban ga komai ba, hasali ma ɗakin ƙamshi yake yi sosai. Na koma na kwanta, shiru cikin tunani, can na ji an turo ƙofa, duk da bagun nake kallo ba na san Suleiman ne. Na yi saurin rufe idona kamar mai yin bacci. Ya zo ya zauna kusa da ni, ina jin shi amma sai ne kamar barci nake yi. Can ya miƙe zaune a firgice yana faɗin, "Ummi, Ummi," ya kiraye ni har sau biyu. "Kin yi wanka kuwa?" Na yi mamakin wannan tambayar kuma raina ya so su, na so na tashi na rufe shi da masifa. Nasihohin da aka dinga yi min ne ranar da za a kawo ni suka faɗo min a cikin zuciya, sai ne shiru. Ya kuma cewa, "Magana fa nake yi miki, kin yi min shiru." Ni ma na miƙe zaune. "Haba yaya, yaya za a yi in kwanta ban yi wanka ba?" "To tashi ki kuma yin wani." Na ɗan jima ban tashi ba, ina tunanin wannan rainin hankalin. Can dai na miƙe na shige ban ɗaki. Ina fitowa na ga ya bi ni da ido. Gaban madubi na dosa na zauna, na gama duk abin da zan yi, na sake kayan barci na. Sai dai duk raina a ɓace, na kasa gane kan yayi Suleiman. Na shafa turare kusan kala biyar. Ina lura da irin kallon da yake yi min yana murmushi. Na zo zan kwanta, ya matso yana ce min, "Wallahi Ummi ina kewarki, ba zan iya kwatanta irin son da nake yi miki ba. Ummi, ki yi magana mana." Na ɗan sassauta muryana na ce masa, "To me kake son in ce maka yayi Suleiman?" Amma ai bai ƙarisa maganar da zai yi ba, ya yi saurin ture ni gefe yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." A firgice na miƙe ina tambayar, "Yayi lafiya?" Bai yi magana ba, ya tashi ya fice. Na fashe masa da kuka. Oni Ummi, bakina ya jawo min, da na sani da ban ce me zan ce da shi ba, ko zuwa zan yi in bashi haƙuri ne. Na fito na nufi ɗakinsa. Can na same shi kwance a falo, na tsuguna daidai kansa na ce, "Yaya?" Ya ɗago kansa, "Na yi maka laifi ko?" Ya dafa kaina tare da sassauta muryarsa ya ce min, "Babu abin da kika yi min Ummi, tashi ki je ki kwanta." Na kalle shi ido na cike da hawaye na ce masa, "To me yasa kake ta salati kuma ka fito da sauri?" Ya ƙura min ido, muna kallon juna ido cikin ido. Muryarsa a dausashe ya ce, "Na ce da ke ki je ki kwanta, ni ma gani nan." Na miƙe ne ɗaki na, shi kuma ya bi ni da kallo. Ina zuwa kan gado na faɗa na ci gaba da raskar kuka na, na yi mai isata. Sannan ne addu'o'ina na kwanta cikin ikon Allah ko bacci ya awon gaba da ni. Da asuba bayan na idar da sallah, ina riƙe da carbi ina wuridi, can sai na ji barci na neman ɗauka na, na ɗauko filo ne kwanciyata. Ban jima ba barcin ya awon gaba da ni. "Ummi, Ummi, lafiya kike barciwar haka?" Firgigit na tashi zaune na kalle shi, sai dai ba na son haɗa ido da shi, na sunkuyar da kaina ƙasa. "Ina kwana yaya?" Ya ce, "Tambayar ki nake yi, lafiya kike kuwa?" "Lafiya lau." Na miƙe ina naɗe sallayar, na ajiye na nufi kicin don haɗa abin karyawa. Yau ma Safiya ta kusan gamawa, na kama mata muka gama, na jera a falo na shiga wanka. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba don jin ƙarshen wannan guje-guje da Suleiman ke yi wa Ummi. A madadin mawallafiyar wannan littafi Mariya Adamu Aliyu, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Jamila Ahmad Mai Damma tare da Fatima Asabe Umar. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Garba Aliyu Hadeja. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.